Ku yi haƙuri matan aure, iyaye da kuke da 'ya'ya mata, ku yi haƙuri da mu samari, ba mu da kuɗi. Bula ce da iya guga da iya karin hula, ba kuɗi. Ga ustazai suna nan da addini, sun iya Ƙur'ani, sun iya hadisi, wallahi sun cancanta a ba su mata ko ba kwabo. Ku je ku karanta sunna, ku je ku karanta sunna. Annabi ya ba wani ya iya Ƙur'ani, an ba shi mata, ya iya Ƙur'ani. Wanda ya iya Ƙur'ani ya cancanta. A kai da Allah, zan sai da akuya ta ta dawo tana susa da ni. To yarki akuya ce ko? To bi'isal misal, Allah wadaran misalin ki, yarki akuya ce. Ku yi haƙuri da mu. Sai kaga an yi tarbiyyar yarinya a islamiyya, ta iya Ƙur'ani, ta iya hadisi, ta iya hijabi, ta iya musulunci, ta iya sunna. Madadin a dubi wani a ce zo nan kai, kai na ganka kana son sunna, ni ma ina son ka, don haka ga 'yata nan. Wallahi ba ni da sadaki. Kai da Allah, sadaki matsala ne? Ga 500, ga ₦5,000, ka je ka gyara gida, ka zo za a ɗaura aure an jima. Shikenan, kai mishi komai saboda yana son sunna. Kana da kuɗi, Allah ya rufa maka asiri. Duk wanda yake son sunna ya dace da komai. Ya kamata jama'a su gane wannan. Amma wallahi azim, wallahi fitina ce take faruwa. Da annabi ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Hadisi ne hasan, al-imam Tirmidhi ya fitar da shi, al-allamah al-muhaddith al-albani hasana cikin littafin Irwaul Ghalil. Me ya ce? Wanda kuka amince da addini da ɗabi'ar shi, abubuwa biyu. Dan wani ustazu ne akwai addini amma ba ɗabi'a, wani akwai ɗabi'a ba addini, sai ya haɗa biyu, yana da kyan hali, yana da mutunci, yana da addini. Annabi ya ce ku bashi aure, in ba haka ba fitina za ta faru. Ga tunan ita ke faruwa. A kashe miliyan 5 a sa a news line, 'yan mata su yi rawa, a yi shantu, ustazai su haɗe yawu, a ba su haushi. Kwana biyu sai ka ji su a jakan magori, ana kashe aure, ana rikici. Gani? Babu abin kunya a cikin wannan. To mata ane muku sharri daga waje, a ce a wallahi mata ta ce, to dai kin ji, wallahi mata ta ce, wallahi ni ina son sunna amma mata ta. A ka zama zoɓa rodo. Ka sarrafa gidanka, ka je ka samu Imamu Sa'id bin Musayyib, akhirul mutaqaddimina, yar shi ya ɗauka ya bayar, ba wanda ya sani cikin dangi ma. Ni in haifi ya, amma za a yi wani family meeting, za a yi kaza, za a yi kaza, a family na sun soke. Ni na ga ahli sunna, wasu family yan bid'a su soke. A'a, ba zai yiwu ba. Almajirin shi ne, almajirin sunna. Kafir, kwana biyu baka zo makaranta ba, Kafir, lafiya? Wallahi malam, mata ta ce ta rasu. Shi hala kaya aure? Ya ce ina, ranka ya daɗe, ala gafarta malam, dirhami 2, kwandala 2, ba zai bani mace duk Maidugurin nan. Ina malikiya ma za su ce ma ba aure, bai kai rubu dinar ba. Kaga matsala kuma. To ya za a yi? Don haka nan da nan Sa'idu ya ce in na baka za ka karɓa? Ya ce eh, na baka yata. Kuma wannan shine tushen malikiya, dan malamin Imamu Maliku ko a ƙawa'idi an ce akhirul mutaqaddimina, ƙarshen malikiya kenan sai Fatiha. Amma dirhami 2 ya bada yashi, ya ce ya karɓa, aure ya yi. Duk duniya ba malamin fiƙihun da ya biyo baya ya karanta wannan tarihin ya ce zina aka yi. Aure ya yi, shi kenan. Da daddare ya tasa ya a gaba, dama ka'ida kenan, ko a samu wasu dattawa mata masu mutunci guda biyu ne, guda uku ne, su kai ta ɗakin miji. Haka ya zo cikin sunna, karanta, mata biyu zuwa uku suka kawo Aisha. Amma jiya ɗibo wasu 'yan iska tsofaffi su zo su cika titi suna karki yadda juyin waina, juyin waina. Wannan ai wulaƙanci ne jama'a. Za a kawo maka mata ana juyin waina? A sam, ba za a yadda da wannan ba. Ya kamata jama'a su gane wannan. Mata biyu uku dattawa su kai ta, sunna ɗaya kenan. Na biyu, sunna ta nuna